Turƙashi, sawun giwa ya take na raƙumi, Hannafi ya addabi birni. Addababu.
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a sa mun raba, ki ce mun bakin uwa.
Kauce don Allah, ka ba mu hanya mu wuce.
Na rantse ba zan ƙyale shi ba akan ki. Ki nuna mun shi, sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Wannan ba da bai ɗan gidan Ayuba?
Shine mana.
Shi ne, yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dafe ni ne? Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Kai! Wannan ba ɓeran nan da nake nema ba ne? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka. In ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai, ku shi, ku kawo mishi ba. Kai!
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Bada umarni Musa Ɗan Azumi Ba. Addababbu. Addababbu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka bayar.
Ki sake
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Action!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tashar tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka bayar.
Ki sake
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
Kai, mun kai ba ka je ba, ni ban taɓa bari kai ne ya kulle ba, bari na bi.
Ana wata ga wata ƙawataccen shirin nan namu mai suna Addababbu.
Ranar da kuka ƙara gani na a hanyar nan, kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu, wallahi azum za ku ga abin da zai biyo baya.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
To ke, idan ba a bar ƙofar gidan ba, me zai faru? Kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan, to menene?
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwarzo.
Ina son kawo musu ko a mace ko a raye.
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL.
Ranka zai ɓaci Allah an ka neman dariya kai kai a gaban ka aya.
Addababbu. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi Baba.
Waye kai?
Lafiya? Me ke faruwa?
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Mata abun nan mahaukaciya kawai.
Gaskiya ne. Ai shi yasa na hanga na hango. Naga ta yi ruwan garwari, shi yasa kawai na ce ai mu je mu wanki yar banza.
Ni fa gaba ɗaya ba ban taɓa ganin mahaukaciyar mai abinci irin wannan matar ba. Ya za a yi wannan yarinya ke daga zangara ce ki je ki samu ruwa kawai ki kama ki tafi sabga ki. Haba. Amma fa ba nan take ba, an buddan ne godari kai.
Ina jin ka, me ya faru?
Kaga wannan mai garin gaba ɗaya ya sa mana ido. Me muke yi? Ina muka yi?
Wallahi Allah ne, dan manzon Allah ne muka yi muku.
Kowa gun kowa kuna da ƙorafi.
Mai gari, jiya da daddare mun koro ɓarawo.
Mun biyo shi shiga rumfa ta 'yan kasuwa. Ina shiga rumfan nan durƙusa, kafin mu ƙara so ya fita da gudu.
Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000, yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi. Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kun san ni, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Sannan ina daɗa gaya muku, yau ma fa mun yi babban kamu, muna cikin ta tsundum wannan tashar tamu mai suna Kilina Hausa TV. Da ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku. Muna nan muna jero muku abubuwa sala sala, zankaɗa zankaɗa, ƴan luwai luwai domin nishaɗantar da ku. Don haka ku ci gaba da kallon tashar Kilina Hausa TV. Sannan kar fa ku manta a danna mana ƙararrawa, sannan kuma a danna mana subscribing. Kilina Hausa TV taku ce, tamu ce. Za ku iya ganin abubuwan jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro. Ina nan dai ina daɗa zuwan muku da wani shiri namu ƙayatacce mai suna Adababbu. Don haka ku neme mu a tasha tamu mai suna Adababbu Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Kalli yadda ake wajiga maza a cikin wannan shiri namu. Za mu fara saka muku shi in Allah ya yarda nan da 1 ga watan 9 2021 insha Allah. Kar ki sake, kar ka sake a baku labari. Ku garzaya ku je ku ga yadda ake jijjiga maza, ake wajiga maza a cikin wannan shiri namu. Na gode, na gode. Ina muku fatan alkhairi jama'a. Ina gaya muku ba, tunda kuka ji an ce Adababbu, to kuma kun san tsiya za a yi, kun san takura za a yi, kuma ni ne nan, ni da Ahmad, ehe, ni da DZ ba, DZ Hausa TV, ni da shi ne a Adababbun. Kaga ka adaba za a yi, za mu wajiga maza, za mu jiga ta maza. Ni dai ina gaya muku, kar ki sake, kar ka sake a baka labari, kawai ka je ka nema ka ga yadda ake wajiga maza a wannan shiri namu mai suna Adababbu. Sannan kuma za mu sake shi 1 ga watan 1, 1 ga watan 9, 1 ga watan 9 2021 insha Allah. Ina muku godiya, ina muku fatan alkhairi. Adababbu Hausa TV, farin cikin al'umma ke. Ina muku fatan alkhairi.